To, masha Allah, kamar yadda muka ayyana muku, muna tare da Alhaji Abdullahi Suleiman. Alhaji Abdullahi Suleiman, barka da
Suleiman, barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Na san kwanaki biyu mai sauraro bai ji ni ba, wataƙila ya ɗauka ko na koma Yola ne. Ina nan a cikin Gombe. Ina nan ina nazartar yadda ake gabatar da bukukuwan Maulidi a nan jihar Gombe. Kuma labaran da na samo, da dai za a ce wannan shirin wataƙila Gombawa sun ɗauke shi, sun ƙara yawan shi zuwa wata ɗaya. To da lalle labaran da na samu a ɗin kwanaki biyu da ba a jinin nan ba, da za su ba su mamaki a dangane da waɗansu lunguna da aka da saƙuna da na shiga, da waɗansu bayin Allah da na yi kicibis da su, ko kuma waɗanda na ziyarta, da irin addu'o'in da muka samu daga wurin bayin Allah. To lalle ba shakka da mai sauraro zai ƙara jin ƙarfin gwiwa. Amma dai haka ɗin ma ba za a rasa wani abin da za a ɗan tsakura musu ba, insha Allah.
Na san cewa kwanaki biyu nan ka yi yawo sako da lungu domin nazartan yadda ake bukukuwan Maulidi. Wani saraba ka shigo mana da shi, Alhaji?
To, na farko dai ya kamata in faɗa cewa mun gode sosai, muna kuma godiya, muna ƙara godiya ga Gombe. Yanzu ka saka waƙan Malam Barhama wanda yake cewa Gombe ta cika fal da masoya Annabi. To kuma kafin ma mu zo Gombe ɗin mun san da hakan, kuma mun zo mun ga hakan. To kuma alhamdulillah ma a yanzu haka muna tare da shi a cikin wannan shirin. Ya kawo ziyara ta musamman, kuma mun dace da cewa mun zo ne da wani shauƙi na tallatawa. Shi Malam Barhama, ni kamar ni ban taɓa gamuwa da shi ba sai yau. Sai dai a gan shi a hoto, wala Allah kuma ma bai taɓa jin labarin mu ba.
Ba ma kai kaɗai ba,
Yauwa, to amma dai mu ɗin muna nan muna raye, muna kuma gabatar da wani shiri da yake ɗauke da wasu kasidu da yawa. To a ran da muka shiga jihar Gombe, abu na farko da na ce a sauke mu, muka ce a sauke mu a gidan Shehu Bolari. Muka ce a sauke mu a gidan Shehu Bolari. Ba mu san kowa ba. Ba mu san kowa ba. Amma menene yasa muka ce a sauke mu a gidan Shehu Bolari? Abubuwa guda biyu ne.
Na'am.
Abu na farko, ina so in sanar da kai cewa irin kasidu da kake yi, waɗanda kake yabawa da kuma faɗan irin abubuwan da shi Shehu Bolari ya yi a lokacin da yake raye, wannan abubuwan, waɗannan kasidun sun yi tasiri sosai a wurare daban-daban, musamman mu a nan jihar Adamawa. Ta nan ne muka san da'irar shi Maulana Shehu Bolari. Abu kaga na farko kenan. Sannan abu na biyu, an dace cewa wanda ya taimaka mana a karo na farko lokacin da muka assasa wannan shirin a Yola, ana ce da shi Modibo Ibrahim Abubakar Daware. To shi Modibo Ibrahim Abubakar Daware nan, bayan mun ɗauki tsawon shekaru 17 da shi muna gabatar da wannan shiri na Maulidin bana, sai ya zama Allah ya masa rasuwa bara. To bara Allah ya karɓe shi, ya koma zuwa ga masoyinsa Annabi Muhammadu. To ran da aka bani labari na rashin Modibo, wato Modibo Allah ya masa rasuwa, abu na farko da na yi shine a daren sai na samu airtime na saya na rediyo, na hau rediyo. To wani ikon Allah ina, to tunda kaga yanzu ya rasu, babu wata waƙa ta maziya haka ko abu da za a yi. Ina lalubawa a cikin kwamfuta na, cikin waƙoƙin da nake da shi, to sai na yi karo da wata kasida wacce kake yi, wacce na rasuwan Shehu
Bolari. Na'am, Allah akbar.
Shehu Bolarinmu ya ƙaura. Wannan kasidar ta taɓa min zuciya, sai na zama na ɗauke ta, sai na sanya ta a cikin dukkan shirye-shiryen gabatar da jana'izar shi Modibbo Daware.
Modibbo Daware.
Sannan kuma na sake ɗaukan wannan waƙar, kai kam dai daga ranar da ya rasu daren, abin ran Juma'a da safe Allah ya masa cikawa. Ya dawo Alhamis daga wata jaula da ya tafi ta rashin lafiya can a Kamaru. To da waye gari da safe na saka wannan waƙar da daddare, washe gari za a yi jana'iza. To ita waƙar na sake sakawa. Har aka gabatar da jana'izarsa, har aka gama komi, wannan waƙar ita ce na saka. To a nan ina jin waƙar sai ina kwatanta yadda Modibbo ya rayu da kuma abubuwan da kake faɗa akan shi Maulana Shehu Bolari. Gashi ban san shi ba, ban taɓa zuwa na ziyarce shi ba, ban taɓa sani kowa a cikin zuriya ko danginsa ba.
Zawiya ba.
Zawiyarsa ba. To wannan ya sa lokacin da muka tashi muka ce to yanzu wannan shiri na Maulidin bana zai yi nisan da in Allah da zai mamaye arewa maso gabashin Najeriya. Don duk Najeriya babu shirin da yake yin abin da muke yi, wanda ke tattaro shirye-shiryen maulidoji gaba ɗayansu a wuri ɗaya. Ana faɗa na kowa da kowa ana faɗa, kuma ba kuɗi muke karɓa ba. Illa iyaka muna karɓa ne daga account number haka, wanda da shi Modibbo ne yake ba mu kuɗi. To amma daga baya mutane suka fara ba mu kuɗi a account, Ana ɗan ba mu naira 200, 500, 1000, 2000. Da shi muke ɗaukan ɗawainiyar shirin. Mu ci mu sha, in muka zo muka samu kamar inda muka sauka gidan shi Shehu Bolari, Khalifa ya riƙe mu, ya ba mu sauƙi, ya ba mu abin da za mu ci mu sha. To amma tafiyar da shirin, kuɗin motan zuwan mu, kuɗin mashin na koma mu da sauran abubuwan mu da ɗawainiyoyin ɗauko rahotanni, ya zama muna abin. To a duk lokacin da na sanya wannan waƙa ta shi Maulana Modibo
na marsiya na Shehu.
Yawwa. To sai ya zama Allah ya sa min son sa a cikin zuciyata da girmama shi tare da kuma kwatanta irin ƙoƙarin su da irin ƙoƙarin da muka gani a wurin shi Modibo Dawari. So lokacin da muka shigo Gombe, abu na farko mun ɗauki shatan mota ne. Muka ce mai mota, to za mu tafi Gombe, amma ba inda za ka sauke mu shine gidan Maulana Shehu Bolari. Nan za ka sauke mu kawai. Mu muka ce mu baƙin Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi
Kuma mun zaɓi wannan gidan mu zo mu sauka.
Ba wanda kuma muka sani sai
Ba wanda ka sani sai Annabi Muhammadu. Haka muna zuwa muka zo muka sauka, muka kuma dace aka ce mana Khalifa yana zuwa. Khalifa ya zo, muka ce musu to mu baƙin Annabi Muhammadu ne. Amma ga soyayyar mu nan ga shi ita wannan zawiya. Kuma ga yadda muka yi muka samu wannan soyayya ta ɗausu a cikin zuciyarmu. Albarkacin waƙoƙin da shi Malam Barhama yake yi ne. Ita Abraham masoyinmu ne. Yana tare da mu a nan. Ko yaushe muna tare da shi. Muke to madalla mu bayan mun ɗan gaisa da shi muka gaya masa abin da ya kawo mu da kuma cewa mun zo mun ɗauki ɗawainiyan kwanaki 10 na shirin Maulidin bana a wannan wurin. Yana da kyau in faɗa a nan cewa daga ran da muka fara shirin nan zuwa yanzu, shirin nan ya ci naira 400,000. A rediyo mun ɗauki ɗawainiyan shirin naira 200,000. Amma kuma tafiyar da rayuwarmu kuma muna tafiya akan 20,000 kullum.
Kullum.
Kaga kenan ya ɗauki naira 400,000. To wannan 400,000 mun ɗauko su ne daga asusunmu na masu agazawa a maulidin bana na Yola.
Na'am.
Sai muka zo muka ce to bari mu ɗauki 400,000 a can. Kaga kenan shirin a can ya karɓu. To yanzu shirin dai a can ya ci naira miliyan 1. Kwana 50 tun daga ranar 1 ga watan Rabiul Awwal muka fara shi. Sai kuma zai ƙare ne ranar 50 ba, wato 20 ga Rabiul Sani.
Rabiul Sani.
Kuma mutane ci gaba da abin da muke da kai yanzu.
har yanzu ma dai yana nan ana
In muka hira da kai za mu yi rahoto, za mu saka a can. Muna ɗauko musu rahotannin Yola mu sa a nan, muna ɗaukar rahotannin Gombe mu sanya a can.
Na gane.
So wani abu da muke gode wa Gombawa da shi shine karɓar shirin. Gaskiya sun karɓe mu, alhamdulillah. To amma concept na cewa ga yadda ake taimakawa shirin, wannan kan ba su fahimce shi ba. Akwai alamun ba su waye da wannan ba.
Shi abin da ya shafi harka irin wannan, to shi sai
a hankali. To ina cewa ni zan ɗan matsa kaɗan. Kuma godiya ga su Gombawa. Kuma a hakika ba shakka da a ce misali lokacin da muka zo yanzu, a kwanaki 10 nan a ce yanzu an yi ta rududun taimaka ma shirin nan ana ta yi, to wannan sai na ce maka Suleiman Sanda, da sai mu tattara mu gudu mu bar Gombe.
Gaskiya.
Don alaman alkhairi ba haka. Alaman alkhairi shine ka zo da shi kaman an gane, kaman ba a gane ba, kaman gobe, kaman jibi.
Kira ne, ai, kamar kira ne.
To in ya karɓu, ke.
ya zauna
To shikenan ya zauna kenan. So muna maka maraba da zuwa wannan shiri. Kuma mun zo ma muka samu cewa ai ka zo kwanakin nan, kuma yanzu ma kuma gashi Allah ya sa, Allah ya kaddara cewa mun sake gayyatan ka zo. To ni dai daga wannan za a ce muryata ta wannan shekara za ta ƙare a wannan shiri. Insha Allah sai kuma A wannan jihar Gombe.
amma fa nan jihar Gombe.
Zan kuma
Kuma ma wataƙila.
Nan ma wataƙila.
Ba abun mamaki ba ne wataƙila idan muka fita wani ya kira ya ce, "A, na ɗauki kwana 20."
Kuma ina so Abdullahi Suleiman. Wannan ko in aka samu haka sai a ci gaba da yi. To amma dai mu wanda muka iya ɗauka, mun ɗauki 400,000 mun sanya jari a cikin soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna godiya ga Gombawa. Ba shakka mun ga waƙan da shi Malam Barhama yake na cewa Gombe gari ne da ya cika fal da masoya Annabi, kuma da gaske ne wannan, mun ga soyayya. Muna godiya, Allah madaukakin sarki ya ƙara muku daraja, Allah ya ƙara muku soyayyar Annabi, Allah ya kare ku, ya kare muku dukkanin abin da kuke jin tsoro, Allah ya ƙara arziki da yalwa a cikin jihar Gombe. Allah madaukakin sarki kuma ya ba mu albarkacin wannan zuba jari da muka a cikin soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya Gombawa, kuma muna godiya ta musamman zuwa ga shi Khalifa Tijjani Ahmad Sheikh Bolari a Gombe. Muna godiya sosai gare shi, muna kuma godiya ga Sarkin Sharifai na nan jihar Gombe, sannan muna godiya kuma ga Sarkin Sharifai na jihar Adamawa, wanda ya bi mu har nan Gombe, kuma ya kyautata mana kyautatawa mai yawan gaske sosai. To muna godiya gare su da kuma sauran dukkanin waɗanda muka yi hirarraki da su suka karɓe mu, da su irin su Abba Ankara wanda daga Guyuk ake jin mu, suna magana da mu a nan.
Akwai wani ma daga
Mayo Belwa, daga Gombe, har ma mun hira da mutanen Gombe.
To wannan gidan rediyo mai albarka yana yawo sosai kuma yana isar da sako. Daga ƙarshe kuma dole ne ni in yi godiya da mu ɗin, mu godiya zuwa ga management na hukumar gidan rediyon Jewel FM, farawa daga shi zonal director mu Alhaji Dahiru Garba Muhammad, wanda shi ya gabatar da mu a wannan gidan, sannan kuma da shi general manager mu, wato shi Alhaji Zubairu Ahmad Komo, wanda shi ba shakka ya riƙe mu riƙo na 'ya'ya, dama 'ya'yansa ne, ma'aikatan gidan rediyon Fombina ne suka zo gidan rediyon Fombina Jewel.
Kuma dama shi ma GM ne.
Yau to kuma dama shi ma GM ɗin mu ne a Fombina kuma ya zo nan. Sai haka da kuma sauran ma'aikata, Malam Gombi, Malam Abubakar Abdullahi da sauransu. Don Allah duk wanda ban ambaci sunansa ba, muna godiya, kada ya ce ko an ware shi da sauransu, ba za mu iya faɗan kowa da kowa ba. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku, Allah ya jaddada soyayya, Allah kuma ya karɓi wannan zuba jari da muka yi a cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To masha Allah, bari mu dawo gun shi Modibo Barhama. Modibo, barka da warhaka.
Yawwa, barka ka dai, barka dai, barka dai.
Masha Allah. Da farko kamin mu je gun kasidu waɗanda ka rera, yaya kake ga yadda ake gudanar da bukukuwan maulidi a nan jihar Gombe?
To alhamdulillah, ka yi sara akan gaba, in ji Hausawa. Ni da kake magana da ni, ina shugabantar wata ƙungiya ta gyaran zagayen maulidi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Takutaha, wanda na yi shekara 2 ina shugabantar wannan ƙungiya ta jiha. A yanayin ayyuka na da ɗawainiyoyin shugabanci na ƙungiyar mu ta Shu'ara'ul Islam da kuma wannan nauyi na sarauta da Allah ya ɗaura mana, ya sa sai na sauka na ba wa ɗan uwa wanda ɗaki ya ittifaki kai afuwan a ba wa ɗan uwa Alhaji Sa'adu Magaji, wanda shi ke jagorantar wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Abin da ya sa na kawo wannan shine, ka yi magana ne akan maulidi. Kuma ƙungiyar da na yau jagoranci ita take jagoranta harkokin maulidin ma gaba ɗaya a wannan jiha, musamman abin da ya shafi harkan zagaye da muke yi da kuma Takutaha wanda mai martaba sarki yake shiryawa. To gaskiya alhamdulillah, kamar yadda aka sani, kusan gidajen da ake yin maulidi a Gombe tun na shekaru da jimawa, shekaru masu yawa, ba a daina yi ba. Kowane gida da ake yin maulidi a matsayin soyayyar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana aiwatarwa, sai ma ƙari da aka samu na wasu waɗanda ba sa yi, wanda a irin waɗannan lokuta ko a wannan shekara kaga sun zo suna gabatarwa. To, ka yi tambaye ni kan tsarin da gudanarwa. Shi kayan Allah kullum daman ma kana lillahi dama wattasala, wa ma kana li ghairi llahi inqata'a wanfasala. Duk abin da yake na Allah ne, to kullum ci gaba yake yi. Kusan duk inda ake gudanar da maulidi, zaka tarar da idan shekaran nan sun dafa wa baƙi shinkafa kwano 10 ne, to shekara ta gaba zaka ga an dafa kwano sha kaza. In ana dafa kwano, in abin da ya shafi harkar rumfa da ake ɗaukowa ana ɗaukan biyu, wata shekara sai ka ga ana ɗaukan fiye da haka. Abin da nake nufi shine harkar maulidi a wannan gari namu kullum ci gaba yake ƙara da ƙara yaɗo, da masu shiryawa da kuma adadin da ake shiryawa ɗin. Wannan a taƙaice kenan.
Na'am. Idan muka koma ta ɓangaren kasidu da kake yi.
Na'am.
Tun farko me ya janyo hankalinka zuwa gun kasidu?
To shi wannan tambaya, ko in ce ita wannan tambaya an sha yawan yi. Abin da ya jawo hankalinmu ga kasida shine ƙauna da soyayya. Kuma ita ce ƙauna da soyayya ta wa? Ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wanda wannan al'amari ya faro ne tun daga Islamiyya. Mu a nan unguwarmu Herwa Gana muna da islamiyyar mu ta iyayenmu wanda su suka haɗu suka gina ta. Kusan duk wanda kamar irina da yayyena wanda suke sama da ni, Da na gaba da su ma can duk wannan islamiyyar aka yi, kusan gidaje duka zaka tarar da 'ya'yan unguwa na ake haɗuwa ake karatu a wannan makaranta da safe da yamma da dare. To a wannan islamiyya tamu, alhamdulillah, na muka fara samun waƙoƙi wanda in an zo watan maulidi irin haka, malamanmu suna zuwa suna mana kasidu, saboda in an gayyaci maulidi, da yadda ake yi in za a shirya maulidi ana gayyaci, sai a rubuta takarda a gayyaci islamiyya, su kuma sai su turo masu karatun Qur'ani da masu karatun hadisi da masu kasida. To duka ana koyar da waɗannan abubuwa, musamman ita kasida in lokacin maulidi ya karatu, bayan an yi sallan azumi ko lahiya, to za a fara waƙoƙi, yara duk su iya, saboda in an zo filin maulidi ya zama suna rerawa. To wannan shine abu na farko da ya fara ja hankalin mu. To su ana nan sai zama Allah ya kaddara ga iyayen gidanmu na Kano, Sharif Rabiu Usman Baba da sauran sha'irai mu'asaransa na wannan lokaci, sai ya zama ana waƙoƙi kuma ana sawa a kasa-kasai suna yaɗuwa a ƙasa. To wannan ya ja hankali na ga waƙoƙin shi Maulana Sharif radiyallahu anhu, wanda wannan magana da nake ma tun 90s ne. Wato ya zama muna haddace waƙoƙinsa, kuma an je wurin majalisi muna rerawa. To daga nan ne dai kuma abu ya ta istimrari, ya ta ci gaba har ya kai zuwa yadda ya kai, alhamdulillah.
Idan muka dawo a wannan baiti naka na Gombe gida, me yasa?
Da kamar shekara 2008, kaga wajen shekara 18 kenan ko za a ce ko 17. A wannan lokaci ita wannan kasida na yi ta, nake cewa ya Allah da ɗo albarka a birnin Gombe, birnin Buba Yero, dole na yi alfahari da shi. Shine amshin waƙa. Na yi baitoti sosai, na yi abubuwa, na faɗi tarihin Gombe a gargajiyance. Na faɗi maganar dutsen Bima, da har ma ban mancewa nake cewa a wani baiti nake cewa sannan dutsen Bima da kuke kallonsa, Allah ne kaɗai ya san abin da ke a cikinsa. Da za a yi tono a ƙasa ku ji bayani, da fetur an samu domin muna da shi. To na yi maganan Gombawa, na yi jan hankali, na yi nasiha, kuma na yi addu'a. To waƙa ta ɗau lokaci. To ana nan cikin ikon Allah sai mai martaba sarki sai ya sa da umarninsa muka yi magana da shi, ya ce a fara yin maulidi na annabi. Ma'ana har muka dai tattauna da shi kan ya za a yi, muka sai muka ba da shawara muka ce to a sa takuta ranka ya daɗe, da in an yi 12 ga wata, in sati ta dawo sai a sake haɗuwa a yi irin yadda aka yi na 12 ga wata. To cikin iko Allah mai martaba ya yi mana izini, ya ce in je ni mu tsara duk abin da muka tsara mu zo mu nuna masa. To gaskiya wannan abu sai ya zama, ka san duk abin da manyan gari suke cikinsa to zai samu karbuwa. To ana nan aka yi wannan taro na wannan shekaran, aka yi cikan da ba a taɓa yi ba. Don ba na mancewa akwai wana a cikin harkar shi'iri kuma ɗan uwana Alhaji Barhamanu ɗan Shehi. A ranan ya tawaye.
Allah sarki.
Akwai wani magana da yake cewa ce ina ma a ce Sharif Rabiu Usman Baba yana raye yau ya ga yadda al'amarin shu'ara'u ya zama a Gombe. Saboda ƙarƙashin ƙungiyar mu ta shu'ara'u Islami muka yi wannan taro ɗin. To aka yi shekaran farko, aka ƙara yin na biyu, to sai na ga ai ya kamata wannan abin da ake yi har sarki ya zo ya zauna da al'ummar gari, kuma ga taro ne iya ganin ka ya kai taro. Kai sai na yi amfani da cikarta sai na ce Gombe gida birni da ya cika fal da masoya.
Bari ɗana, bari ɗana, bari ɗana. Bari in baka dama ko ɗan baituka biyu ne haka ko wani abu a ɗan mana shi.
To ba laifi.
Wannan kasida.
Gida birni da ya cika fal da masoya annabi, Gombe gida birni da ya cika fal da masoya annabi. Ilahin nasi kai kai birnin Gombe kuma kai masa ɗaukaka, ka daɗo tsira ya rabbi gurin manzo Muhammadu mai maka. Alaika haɗa da sahabbai nai nasa su masu biya tasa.
Ya Ababakari, Umar, Usmanu da Aliyu ɗan uwa nasa da waliyanka, Allahu kasa a ciki jikoki nasa, Shehu Tijjani na aina mara abin nema kai na ƙasa, ɗan Ummul Khairi Abdul Qadir Jilani mai kyan tafiya, daga wasu zamani Maulana Shaikul Islami mai kyan tarbiya, da na Bolari baba ubana gunsa na jatin gane tsaya kankata a gari ba kamar sarki na garin babbar shimfiɗa, sarkinmu na Gombe, kowa ya san zumar ƙaunar ɗaka kwankwaɗa. Sarki Abubakari ma'ana yana mauludi, ya miƙa wuyansa ga annabi da jama'a tasa. Sarki Abubakari, Allahu ya kare ka da dukkan makiru. Haka dai, haka dai, haka dai.
Na ɗana gaskiya. Sai ji kamar ma mu ma'aikata rediyo ka san muna kusa da su.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Suna gaba, muna kusa da su a wurin rera. Ka san mu magana ne aikin mu. Su kuma magana ce suke murɗa ta su mata wata irin kawa.
Haka ne.
To muna godiya sosai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na ce bari in ɗana da wannan tambayoyin. Wataƙila kamar bayan da ka yi magana akan yadda islamiyoyi suka yi tasiri wurin samar da ire-iren ku da kuma irin su shi Maulana Shehu Rabiu Usman Baba Marigayi wanda ke masoyi kuma sharifi. Ta yi watakila kuma akwai waɗansu tasiri da ka samu daga tarihin mawaƙa na lokacin nubuwa.
Ya sosai, akwai waƙoƙin da na yi, akwai waƙa da na yi tarihin ma'aiki, wanda na yi bayani ne daga lokacin haɗuwar Sayyidi Abdullahi da Amina zuwa farkon aiki. Tarihi ne zalla a cikin waƙar, sunan waƙar ma tarihin ma'aiki. Na yi ta 2013. A ciki akwai baituka da nake yi irin su Banat Su'adu, wanda kaga ita wannan Banat Su'adu ɗin waƙa ce ta Ka'ab ibn Zuhairin. Na yi Barakallahu, wata waƙa da ita Sayyidatuna Amina mamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta rera wa annabi lokacin da ta kai shi ziyarar mahaifinsa a Madina, dan shi baban manzo Allah a Madina aka yayi wafati, a Madina yayi wafati. Ta ce to ga nan kabarin babanka, ta nuna masa lokacin da suke ƙoƙarin dawowa ta kamu da rashin lafiya a Abuwa da za ta yi wafati, ta rera masa wasu baitoci a nan. A baitin tana cewa, tana faɗan cewa dinu abikal barru ibrahami wallahu an haka min al asnami Allah tawaliha ma al aqwam. To waɗannan baitoci kaga duk baitoci ne da muka same su wanda suke daga asar na magabata. Kuma akwai a Bana Su'adu, na yi ta ne a waƙar mu ta 'yan wata ƙungiya. Na yi waƙar Hassanu bin Sabit wanda akwai yana da shahararrun baitukan sannan guda biyu da yake cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yana cewa an halice ka ya Rasulullah, an halice ka ka baranta daga kowane irin aibi na hali da halitta, kai ka ce kamar yadda ka so aka halice ka. Wa ahsanu minka lam taral ainu qattu, ya ce wani kamar ka a kyau ban taba gani ba, ban taba ganin wani wanda ya kai ka kyau ba, sallallahu alaihi wasallama. To har dai to irin wayannan baitoci lalle muna bincike gaskiya, alhamdulillah, muna amfani da su wurin kawo su domin me? Domin ita waƙa tana da wani irin hatsari. Yanzu gashi ko a maganar ka kace kana sauraron waƙoƙin mu, kana ganin mu a hoto, amma baka taba gani na ba sai yau. To ita waƙa, duk mai waƙar da ta fita, ita waƙar tana zuwa inda kafarsa ba za ta taba zuwa, wani har ya bar duniya ma ba zai je inda waƙar Sannan ita ba ta da kaidi waƙa.
Ba zai ma yiwu ba.
Jahili zai saurara, malami zai saurara.
zai ji ta,
Waƙoƙinmu nan har waɗanda fa ba musulmai ba
suna ji, ka sake jaddada wannan, haka ne.
Suna ji. Akwai wanda na sani wata waƙar da an ce akwai waƙar da Sharif ya yi, fasto ne ma ya musulunta saboda waƙar. Fasto ya musulunta saboda wannan kasidar kawai da yake ji. To kaga wajibi ne in za a yi kasida, Ya zama an tara data kamar mai yin project ne, ko ba haka bane? Dole ya zama sai ya akwai, sai ko wanda yake, wanda zai yi assignment, wanda zai research, sai ya data collection ko ya haɗa data sannan ya fara. Ba kawai haka zaka ɗau littafi da biro da an samu kari shikenan a fara. Muhammadu ɗan Amina, birnin Makka, wannan duk an sani. Dole a dinga saka guziri na ilimi da tarihi. Gaskiya na ji daɗin tambayar nan da kai, ta yi muhimmanci, wanda na san zai taimaki 'yan uwana mawaƙa. Dole ne in za a yi waƙa a duba, yawanci yadda nake yi, ina duba topic ne aksari, kamar yadda kuma na gada a wurin mai gidana Sharif Rabiu Usman Baba. Yawanci in zai waƙa topic yake dubawa. Misali ya yi waƙar Sa'adiyya ina gaida ke ke ma, maudu'i. To wannan maudu'in shi zaka kula da shi, in tarihi ne a ciki ka kawo.
Har ka je.
Yawwa, in wani abin ibada ne ma ka sako a ciki. Saboda wanda zai saurare ka ya gamsu, ka gamsar da shi. In so samu ne ma ka kawo abin da ba a sani ba dan a ilmantu.
Amma duk a cikin maudu'in
ɗin. Duk a cikin maudu'in. Duk a cikin maudu'in. So shi yasa zaka ga mawaƙa kamar misali namu na addini kullum ko irin wannan munasabobin suka faru muna faɗa. A yi ƙoƙari a dinga zuwa makaranta, ya zama tastati'u an taktuba wa taqra. Zaka iya rubutawa, zaka iya buɗe littafi kuma ka karanta. Zai taimake ka kai mai yin waƙa, musamman ta musulunci. Yanzu wanda yake yin waƙar 'yan siyasa, ai bai da buƙatar in ya samu ɗan takara, ɗan APC ko ɗan, shikenan zai ɗan tambaya me sunansa, ɗan tambayi sunan mamarsa da ɗan 'ya'yansa biyu da ɗan constituency da zai yi wa takara, in jiha ne, jihar da zai yi wa takara, ɗan san garuruka. Ina nufin ko ba ɗan jihar bane fa. In misali yanzu wani wanda zai yi takarar gwamna a nan Gombe, wani Bakano yana so zai masa waƙa, zai tambayi yawan local governments ɗin Gombe ko a gaya masa,
ɗan tambayi kawai sauti kawai da kuma
kiɗa. Yawwa, to kaga ba buƙatan wani doguwar magana kawai. Zan zai karace karacensa ne a ciki. Daman Qur'ani ya gaya mana ko wash shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna. Suna faɗawa cikin kowane wadi. Shine me zaka ce mutum mai gaskiya ne a waƙar ka, in dai ba annabi kake waƙewa ba, to lalle ba lalle ne zama mai gaskiya ba.
Akwai shakku.
Zaka ce mai amana ne, ba lalle ne ya zama mai amanar ba, sai manzo Allah. Shi sa mu masu yabon manzo Allah a waƙa, to mun fi kowa daraja. Mun fi kowane mawaƙi daraja saboda wanda muke yi wa shine wanda ya fi kowa daraja, shine duk abin da ka faɗa a kansa. Ko duk abin da ka faɗa a kansa gaskiya ne. Wansub ila zatihi ma shi'ta min karamin, wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun, fa yu'rabu anhu natiqun bi fami. Shikenan.
A wannan ɗangon da muka yi magana akan asar da waƙoƙin da ake yi lokacin, kamar misali lokacin ma'aiki da wasu waɗanda ka yi irin na su shi Hassan ibn Sabit da sauransu da sauransu, da waƙar ita Sayyada Amina. Bari in baka dama ɗan zaɓo ɗaya daga ciki a ɗan rera mana kamar yadda aka rera mana na bayan nan, wacce ta zo kawai yanzu, ko ɗan ɗango biyu uku ne sai a
To bari mu gani da yake kamar nake cewa akwai inda take magana cikin wancan baitin da na faɗa, tana cewa wallahu annaka anil asnami alla tuwaliha ma'al aqwami annabina. Da yake ni na kasan a rubuce ne, ni ne na yi wa yawwa, ni ne yawwa, ni na bata launi da kari.
Da yadda za ta kwanta.
Dan gaskiya baitocin suna da ɗan yawa. To haka dai ta yi su gaskiya.
Na ga ka fi zaɓen wannan. To akwai waɗansu irin abubuwa da ku waɗanda kuke yabo kuke da su, wanda kukan ja hankalin mutum zuwa wani wuri. Misali kamar ɗazu kana magana akan maulidi na ma'aiki wanda shi mai martaba sarki ya kira ya nemi a fara yi da sauransu. Kuma sai ga dutse. Me ya ja hankalinka akan wannan dutsen?
Dutse kamar ya?
Akwai dutsen da kake magana akai.
Oho, Dutsen Bima. Wato ita ba ita waccar waƙar tawa ne da waccar wanda nake ya Allah daɗo albarka a birnin Gombe. Birnin Buba Yero dole ne alfahari da shi. Garin saukar baƙi, garin Usmanu, kun ga kuna ciki.
Ga mu nan,
Gari na masoyan ɗa, garin addinu. Gari wanda ya tara ɗumbin ma'adinu. Da za a yi tono a ƙasa ku ji bayanu. Da fetur an samu domin muna da shi. Gombawa mu dage da karatu mu yi ɗa'a.
Mu bi iyayenmu da malamai, mu yi sana'a, mu so Annabi wanda ya je shi sama'a, don duk wani alkhairi ɗahe ne ke da shi. Nas'aluka Allahumma ya malikal qadari, ij'al baladana aminan min kulli sharri, wa ya nazilal khairi, nas'aluka kullal khairi, anzilhu fi Gombe walau fil madari, arrafufu afauna fil mauti wal aishi. To haka dai, ita na yi magana ne akan tarihin Gombe da albarkatu da suke cikin Gombe.
To yanzu, Malam Barhama, bari mu barka ka huta, bari kai ma mu ɗanɗana maka irin tsarabar da muka zo da ita daga rahotanninmu, sannan sai mu dawo ga tambaya ta gaba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma ƙasar mu a yi addu'a, a ci gaba da addu'a, Allah zauna da ita lafiya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan damuna da muke ciki, Allah sa damuna ce mai albarka.
akwai rahoto a cikin
Ba wani dogon jawabi ba zan yi, sai ƙara godiya ga shehi da ya karɓe mu a nan tun jiya da
daddare. Za ka iya katsewa sake dawowa ne, saboda kamar an tsere.
Da suka zo nan, mutane ɗumbin yawa da suka zo. Allah Ubangiji ya saka muku da aljanna.
Bayan jawabinsa, lalle magajin bariki na birnin Kiota da sarkin Kantokin Harkanasu, Mai Martaba Ahmadu Saini, kuma da Khalifa Musa Abubakar, duka sun ɗauki bayani don miƙa gaisuwarsu zuwa ga magabata na ƙasar mu ta Nijar, musamman shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani tare da mambobinsa. Daga nan kantoma na gunduma Boboye, chef d'escadron Bubakar Amadu, da gwamnan jihar Dosso, Colonel Major Bana Alassane, da shugaban majalisar shi ma na kula da fanni na raya ƙasar mu ta Nijar, Dr. Mahmud Haruna Djingarey, dukkansu a cikin jawabansu sun miƙa gaisuwarsu da ƙoƙari zuwa ga duk illahirin al'ummar musulmi, sannan sun tunatar musu da cewa wannan ƙasar mu ta Nijar ana buƙatar dangantaka da kyakkyawar hulɗa, kuma ana buƙatar goyon bayan al'umma zuwa ga jami'an tsaro don ganin cewa sun kare wannan ƙasar mu ta Nijar da al'umma da dukiyoyinsu. Kafin a kare wannan babban biki, an karanta Fatiha don roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kawo kwanciyar hankali cikin faɗin ƙasa kuma da saukar damuna mai albarka.
Al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya sun raya daren Maulidi, daren haifuwar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙasar Nijar dai ba a bar al'ummar musulmin ba, musamman ma a babban masallacin na Juma'a. Mambobin gwamnati na wannan majalisar ceton ƙasa na CNSP sun halarta a babban masallacin na Juma'a, kuma a cikin masallaci ne daban-daban na ƙasar ta Nijar. Tare da su aka gudanar da zikiri da yin addu'o'i da ma fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali da al'ummar ƙasar ta Nijar, inda aka yi fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ƙasar Nijar da 'yan tada zaune tsaye ko 'yan ta'adda. Ga dai yadda Malam Muhammadu Alhassan yake cewa, yana ɗaya da cikin mambobin ƙungiyar nan ta addinin Musulunci.
Daren haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulanmu ya ce, hakika al'ummar musulmi mu sani, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duniya tana cikin duhu, ana bautar wani Allah, gumaka da sauransu. Zalunci da miyagun ɗabi'u mutane suke aikatawa. Ana cikin wannan yanayi sai Allah mai girma da ɗaukaka
A ci gaba da kawo muku wannan shirin na Maulidin bana daga nan gidan rediyon Jewel FM. Kamar yadda muka shaida muku kuma muna gabatar da shirin a gidan rediyon Fombina FM Yola. Lokaci ne na soyayya, lokaci ne na zuba jari a cikin alfarmar Annabi Muhammadu. Haka nan kuma waɗannan baƙin naku na Annabi Muhammadu a yau ne suke muku sallama saboda komawa gida bayan kammala shirin nan na tsawon kwanaki 10. Muna kuma tare da Malam Barhama ne, shugaban Shu'ara'ul Islam na nan jihar Gombe, ɗaya daga cikin masu kasidun yabo da rera ma'aiki mai tsira da aminci. Bari mu je ga rahotonmu na gaba, sannan mu dawo ga shehin da yake tare da mu.
A yunkurin ƙara faɗaɗa shirin Maulidin bana zuwa arewa maso gabashin Najeriya, shirin da ya kwashe shekara 17 ana gabatar da shi a jihar Adamawa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Modibo Ibrahim Abubakar Daware. Shirin na Maulidin bana ya samu nasarar shiga jihar Gombe, inda ake gabatar da shi a Rediyo Najeriya Jewel FM da ke Gombe. Kamar dai yadda aka sani, shirin na Maulidin bana shiri ne da ke ɗaukar rahotanni daban-daban waɗanda suka shafi Maulidi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bari mu fara da jawabin marigayi Sheikh Modibo Ibrahim Abubakar Daware.
Ce Allah ya gashi handset ɗin nan, ka danna nan, ka danna nan, amma ba a jere ba fa, ka danna ɗaya sai ka je ka danna shida, sai ka zo ka dawo ka danna uku, sai baka amsa. Kaga ba kuskure kai ba, wai wannan gyara ne, ba wai ka danna ɗaya, biyu, uku har zuwa 10. An ka danna ɗaya sai ka tsallake ka danna bakwai, ka tsallake ka danna uku, amma sai baka amsa. Ina ka samu wannan ilimi a Qur'ani? Ka tambayi malamai. To ashe akwai sirri. To saboda ka bayan kai Annabi salati 50, sai mai sai zikiri, kai zikiri ƙwaya 100. A cikin Suratul Baqara Allah yana cewa masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba. To sai kai zikiri 100. Akwai sirri a ciki ba, amma sai ka tambayi mai su. Ba wai ba adadi, Annabi bai kaza bai annabi. To bayan ka gama 100, muka ce za ka karanta Jauhara. Nawa za ka karanta Jauhara? Ƙwaya 12, ko ba haka ba?
'Yan uwa ba ku amsa ba, hannu ba ku tafa ba, baki ba ku buɗe ba, ga Imamu masoyinka, mai gidan shehu naka.
Bari mu leƙa jihar Gombe, inda muka ziyarci zawiyar Sheikh Modibo Aliyu Jobbo.
Shi ainihin wannan zawiya daɗaɗɗen zawiya ce wanda yake ita ce ta biyu a cikin zawiyoyi wanda aka kafa a garin nan gaba ɗaya. Akwai zawiyan shi malamin baban namu, wato zawiyan Waziri Tijjani na Gombe. To daga ita kuma sai wannan zawiya. To daga nan ne kuma sauran zawiyoyi suka yaɗu har zuwa yanzu nan abin da ake ciki kenan.
Idan muka koma jihar Adamawa, za mu leƙa zawiyar Sheikh Modibo Sambo Ngurore.
Waƙƙir wa azzima, ka darajanta shi kuma ka girmama shi. Tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Shi Allah ya imani da shi, a masa tasbihi, Annabi kuma a girmama shi, a darajanta shi. Allah ba mu daman girmama Annabi. Rasulun min al-maula wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzam. Rasulun, shi wannan babban manzo ne, min al-maula, daga Allah majibinci, Allah Ubangiji. Yana manzo tun lokacin da Adamu lam yakun, bai kasance ba.
'Yan uwa ba ku amsa ba, hannu ba ku tafa ba, baki ba ku buɗe ba, ga Imamu masoyinka, mai gidan shehu naka, mai fada yana san.
Shirin na Maulidin bana har ila yau ya leƙa zawiyar Shehu Ahmad Bolari Gombe.
Abin da ake a wajen maulidi tun daga magabata da tarihin Annabi ne da yaban Annabi shine wannan maulidi, kuma shine Shehu Ibrahim ya rayu a kai, kuma shine shehunanmu duka na Gombe nan da kake gani, kamar mai wannan gidan Shehu Ahmadu Bolari da Shehu Manzo da Shehu Madu Badugor da Shehu Ibrahim Bago da makamantansu da kalifofinsu a yanzu, da haka suke gudanar da maulidi, ma'ana a gidajensu yanda ka ji na karanta maka ɗin nan, kuma shine hujja.
Abdullahi Suleiman da ya fara shirin Bana ya yi jawabinsa kamar haka.
Suka tafi suka je suka samu Modibo. Ba zan manta ba, wata ranar Lahadi suka je suka same shi a gida. Suna zuwa suka yi sallama, ya tarbe su kafin shi da tarban baki, ya musu shimfiɗan fuska sosai. Suka ce masa, "Ai Modibo, ga abin da muka kawo." Modibo ya ce musu, "Wai, wai." Suna sa masa jingle ɗin da ya ɗaga hannun shi haka da wayarsa, sai ya ce, "Na ɗauka, na ɗauka, na ɗauka, har abada na ɗauka. Ku sa mini jingle nan a wayana. Ku je, na ɗauka."
Shi Shehu Dawa.
Shehu Dawa ya ce, "Na ɗauka har abada. Ku je ku sa min," ya ce, "ku sa min jingle nan da wuri wuri a wayana." Nawa ne aka ce za a biya? Aka ce mashi 250,000 ne. Ya ce, "Na ɗauka, na ɗauka, a je a fara. Waye ne zai shirya?" Aka ce masa Abdullahi Suleiman. Ya ce, "A ku ce masa na ɗauka, maza maza a je a fara. Yaushe za a fara?" To lokacin sauran kwanaki kaɗan. Ya ce kawai a fara. Ya ce, "To a fara mana yanzu." To suka taso, ya ba su kyautan kuɗi, sannan ya ce kawai ranar kaza a zo a karɓi kuɗi. Kenan suka dawo, suka dawo suka sami ni da labari cewa ai Modibo ya ɗauka. Ya ce musu, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya ɗauka?" Suka ce, "Eh, na ɗauka." Suka ce, "Eh." Ce wasu, to kuma an bashi da izinin Allah, wannan kam nashi, Allah ne ya bashi, kuma ba wanda zai iya karɓar wannan shiri a hannun Modibo Ibrahim Abubakar Dawari, insha Allah har abada mun bashi ɗaukan ɗawainiyar wannan shiri.
'Yan uwa ba ku amsa ba, hannu ba ku tafa ba, baki ba ku buɗe ba, ga Imamu masoyinka, mai na gidan shehu naka, mai fada yana son ka, ana Yusuf naka, Naziru ma yana son ka, Musa Zakir mai son ka, mai gwani masoyinka, ga Sufi yana son ka, mai kuɗi masoyinka, ayyun manya naka.
Ƙarshen rahoton kenan, Suleiman Sanda Namtari, Maulidin bana.
Gombe gida birni da ya cika fal da masoya annabi. Gombe gida.
To haka ne mai sauraro, kamar yadda ka sani, wannan tsarabar da ka ji na rahotanni da muka sanya, mun sanya su ne musamman saboda kai. Mun sadaukar da ladar zuwa gare ka.
To mun gode, Allah ya saka da
Kuma sai mu ce to ai ka ga yadda muke gabatar da wannan shiri a jihar Adamawa, kuma ga yadda muka ɗauko shi da samfurinsa a nan jihar Gombe. Kamar menene ya zo a ranka? Na san kana jin rahotannin, kana jin yadda shiri ke tafiya, ko wani tunanin da kake?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wato abinda da na ji yanayin yadda shirin yake, musamman yadda ya samu tsawon shekaru ana yi, sai na yi sha'awar, ko kuma in ce kira zan yi ga masu halinmu, musamman 'yan uwanmu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, manya-manyan 'yan kasuwa muke da su a nan Gombe, da kuma manya-manyan ma'aikatan gwamnati da masu faɗa aji a cikin sarauta da kowane ɓangare na rayuwa. Muna da 'yan ɗariƙa wanda suke masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma masoya maulidi. Lalle ya kamata a ce irin wannan shirin ma ba a Yola ya kamata a fara ba gaskiya. Ya kamata a ce a nan Gombe ne aka assasa shi, ya zama daga nan ne aka tashi aka kai wa mutanen Yola. Saboda ai kusan duk abin da zai zo a na ƙasa ya fara zuwa Gombe, sannan ta cikin Gombe zai wuce je muku.
Yanzu kuma ne gashi ya taso daga Yola.
Kuma ya taso daga can. To gaskiya kiran da zan yi, ya kamata ya zama a samu wasu daga cikin mutanenmu wanda za su ɗau nauyin irin wannan shiri, kuma kyanta a hannanta muku shi kuɗin dai da kuka yi tattaki daga can kuka zo nan don ku yaɗa wannan hidima ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. A gaskiya ya kamata a san wani abin da za a iya yi a kai na me na wannan shirin shi ma ya ci gaba da tabbata a nan, kuma ya zama a hannun kuɗin yake dai da za a tsara, ko daga can ku zo ku yi wata ɗaya a nan, ku je can ku yi wata ɗaya a raba, ko dai a san yadda dai za a yi. Wannan ina kira ne ga 'yan uwanmu masoya, ya kamata a yi ƙoƙari a yi wannan ya zama in Allah ya kai mu baɗi, ko kuma ko da a banan ma, tun da yanzu muna cikin lokacin maulidi ne daga nan har azumi, ya kamata a samu wani hoɓɓasa da za a yi daga ɓangaren mu wanda zai zama an ci gaba da wannan shiri. Gaskiya zai yi kyau, domin ita kafar yaɗa labarai tana da tasirin da Abin da za ka iya yin sa mai yawa a wani wuri guda bai zai kai kamar na wanda zai yaɗu ba. So muna ba da shawari kuma muna ƙarfafa, muna kira da 'yan uwanmu, lalle ya kamata idan ana yin abu sai abin yake faɗo mu, ina ma da a nan ne ainihi aka To gaskiya wannan shine.
aka fara shi. To akwai wani abu da zan nema na alfarma da yake dai kamar kaga yadda muke tsarin shirin a nan a can jihar Adamawa shine mukan yi shi kwanaki 50. Kullum muna da awa 1 daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9. Duk wani sha'iri da ya shiga Adamawa, ko daga ina ya shiga, ko dai ya zo ya ziyarce mu ko kuma mu mu ziyarce shi, mu ɗauki rahoto mu sanya. Sannan kuma duk wani maulidi da ake yi a yankin Najeriya da ƙasashen duniya, a nan akwai saka maka maulidin da aka yi a Nijar.
Lalle na ji.
Mukan ɗauko maulidin da aka yi a garin Makka da Madina, mukan sanya. Mukan ɗauko maulidin da aka yi a Turkiya, mukan sanya, da wanda aka yi a Yemen. Duk ƙasashen duniya muka kammala, muke musu rahotanni tare da wasu ƙwararrun 'yan jarida wayanda suke ɗauko rahotanni daga ɓangarori daban-daban na ƙasar suke sanyawa. To wannan dai shirin ya ɗauki hankalin mutane sosai kuma wani lokaci kamar yadda kake kira ga masu kuɗi da jama'a masu mulki masu su kuma a can Yola masu kuɗin suna yi kuma talaka na yi. Shi talaka yanzu kamar nan, bari in baka ɗan ƙaramin misali. A nan zaka ga muna da asusun banki wanda idan muka ba da shi, shikenan sai ga mutane suna sanya. Inda misali yanzu ka kaddara cewa yanzu misali mutanen yau, mutanen Gombe,
a ce mutanen Gombe ba a ba da account.
Mun ba da account. Zuwa yanzu dai mun samu 17,000. Mun kashe 400,000 a cikin garin Gombe da kake cewa da ya kamata a ce a nan ne aka
To gaskiya ina so a sani.
Yanzu bari in baka misali a nan gurin.
Na'am.
Sai in ce to karanta waɗannan, wataƙila su taimaki.
To bari in karanta masa. Akwai Bello Muhammad wanda ya ba da naira 900.
Na'am.
Sai kuma Musa Zailani da ya ba da naira 300.
Na'am.
Sannan kuma akwai Suleiman Adamu da ya ba da naira 2,000.
Na'am.
Sai Fatima Muhammad da ta ba da 700, da kuma Muhammad Musa naira 500. Akwai kuma Ibrahim Muktar ya ba da 1,500. Sannan akwai Adamu Lamido naira 500.
Tsaya haka, Suleiman Sanda.
Akwai mai naira 200 ma.
Kaga ina nuna maka tsarin ko kaga wannan account ne na banki wanda su mutanen Yola suke sakawa ɗaya bayan ɗaya. Su na nan misali kamar mutum na jiran wani mai kuɗi ne ko wani mai mukami haka sai ya shigo.
Sai ya
To su a can ba su barin kowa wai sai a ce Mai 200, mai 300.
sai kaza ba. Kamar dai da nan ɗin ma aka fara.
Yawwa, to yawwa.
An fara kuma gaskiya ni da duk da dai abu ne da ya kusan zuwa ƙarshe. Ban sani ba, dama an yi tsarin akwai buɗe layin waya ne?
Akwai buɗe layin waya, muna buɗe layin waya ko a nan ma haka.
Yawwa, to
sannan kuma muna ba da asusu, mun ta ba da asusu dai sai dai kawai dai na Yola suna sawa, muna tsakurwa muna wa 'yan Gombe. Yanzu 400,000
ina so ne muku wani albishir. Wallahi wannan abun da aka zo aka yi a nan, lallai in aka ci gaba da yi za a sha mamaki.
Ta hanyar da za a ci gaba da yin ne ai babu ita.
Insha Allah za mu duba mu ga yadda za a yi.
To Allah ya sa.
Za a duba ga dan za a sha mamaki sosai. Wannan abun zai tasiri kamar yadda aka buɗe abun ya zama kowa zai iya sa gudunmawarsa naira da kwabo. Wallahi za ka sha mamaki.
Kwarai da gaske.
Na san 'yan Yola ba za su fi muhimma ba cikin hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni na san haka gaskiya. Yawa.
Malam Barhama, Allah ya saka da son Gombe.
Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne, haka ne, haka ne.
Ai ga alamu na akwai son Gombe cikin zuciya, kuma soyayyar ta danganta da soyayyar su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Gashi dai yadda muke yi kaman a nan mukan ba da asusu, kuma yanzu ma bari in bayar a gaban ka dai ka gani.
Gaskiya ne.
Muna da asusu 30 25 90 77 69, First Bank. Sunana ne Abdullahi Suleiman akan banki. Bari ka gani, bari ka ga kafin mu tashi. Wala Allah yau da Malam Barhama na nan.
Da Allah Da Allah Gombawa, Gombawa, ku ba da mamaki.
Ya Abba Ankara, wala Abba Ankara.
Alhaji Abdullahi Suleiman, barka da warhaka.
Barka ne wala Abba Ankara.
Sannun ku da ƙoƙari, sannun ku da ƙoƙari.
Muna godiya.
To a gaskiya shirin yau a kusan kamar na daban ne.
To.
Saboda wannan bawan Allah da ya kawo muku ziyara. A gaskiya na jima ina jin kasidunsa. Kuma gaskiya ni ma ban taɓa ganin shi ba.
Allah sarki.
Kuma bayanan da ya yi gaskiya sun samu shiga ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Musamman mu da muke mu'amala da kafafen yaɗa labarai.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi.
To amin summa amin.
Kuma an gode wa mutanen jihar Gombe.
Mun gode mu ma mun gode, mu ma mun gode.
To muna ƙara kira kuma bayan kun dawo kun huta kwana 3 ko kwana 5.
Ai tafiya gida za mu yi Abba Ankara.
Bayan kun dawo gida din Adamawa. To ina kira dai kamar yadda shi malam ya yi bayani. Bayan kwanaki kaɗan in kuka huta, to mu sake ji dai an sake nemo ku ku dawo.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Za a yi wannan insha Allah.
To shine addu'ar mu.
Eh, insha Allah za a yi wannan.
Muna shirye insha Allah, muna godiya Abba Ankara.
Shi malam muna masa fata alkhairi.
To mun gode.
To Allah ya saka da alkhairi. Akwai kamar na maka magana akan yadda muke tsara shirin bayan da muka yi shirin, in muka yi shi na kwana Eh,
Amma kun ba da lambar waya? yanzu a sake ba da lambar waya.
Bari mu ba da lambar waya 080
Dan mintuna da ya rage mai yawa wasu su shigo.
32 54 62 44, 080 32 54 62 44. Wannan shine layin wayan da za a iya kiran mu. Za ga yanzu ana ta kira, amma asusun ko za ka yi shi shiru.
A kar ai yanzu da ɗan sauran lokaci. Yau akwai sauran minti 5 da ta rage.
Yauwa, to
ko 6. Yauwa, yana ce Gomba ai gashi nan. Na har zuƙo mu ai. Na har zuƙo mu ai.
Yau ga Gomba sun fara kira. Hello.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Yunusa Mustapha Hussein ne daga ƙaramar hukumar Kura, jihar Kano.
To, muna jin ka.
Kanawa.
To alhamdulillah, gaskiya ni kaina na yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske. Ina yi wa Maulana fatan alkhairi, Allah Saka da alkhairi.
Godiya. Amin, amin.
Saboda wannan kiran naka muna zuwa Kano.
Na?
Saboda wannan kiran naka, wannan shirin muna zuwa
Za a zo Kano, za a kawo muku shi Kano shirin.
To alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji, da na so ma dan ce wani abu, amma kuma na ga lokaci ya ƙure.
Lokaci ya ƙure gaskiya.
Muku fatan alkhairi.
To mun gode.
Muna godiya, ga wani akan layi. To mutanen Gombawa dai suna ta kira. Hello? Hello? Wa alaikum salam.
Wa rahmatullah.
Yawwa. Gaisuwan ba yawa, bismillah kawai ka cigaba da magana.
Magana da ɗan Amir.
Na'am. Na'am.
Ina sauraron wannan program na kuma ina yawan na muku fatan alkhairi, kowa da kowa, Allah ya da ku lafiya.
Amin, muna godiya, muna godiya. To masha Allah. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ma cikin murna da farin ciki na ji wannan program din, gaskiya muna yau malam barka da zuwa.
Mun gode.
Kuma da kuka wannan ɗawainiya.
Mun gode.
Allah Ubangiji ya ba ku zuciyan ci gaba da yi ba.
Amin, amin. To ga na ƙarshe wanda za mu ɗauka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina gajiya, ba lokaci, bismillah yi bayani.
Da sannu, na ji daɗin shiri da kuke wallahi, ne ma daga garin Bargu.
Garin Bargu.
Barde.
To.
Karamar hukumar Shani.
Shani, Bargu. To muna godiya.
Bargu, okay, na'am.
Da sannu, Allah ya kara muku ɗaukaka.
To amin, amin. Ai ni masu kira ba su kare ba, amma lokacin shirin ya kare. Malam Barhama, muna isar da saƙon mutanen Yola, musamman ma na shirin nan na maulidin bana. Akwai maulidin da muke yi na maulidin maulidin bana.
To maulidin maulidin bana.
Yakan yi taron shi na maulidi.
Na'am, na'am.
To kuma sun aike ni musamman majma'a Abar Modibo Ibrahim Abubakar da akan gayyace ka gayyata ta musamman zuwa ga taron su na rufe wannan maulidin wanda zai zo nan da kwana 10.
O kenan da kwana 10 za a yi taron?
Kwana 10 za a yi taron. Za kuma a rufe taron insha Allah.
To ban sani ba, zai mai in Allah ya sa ina nan dan kamar za mu je umra gaskiya. To amma ban sani ba in lokacin ba mu tafi ba, to in Allah ya yarda zan zo insha Allah.
Allah to muna godiya. To Allah ya saka alkhairi, kuma muna barin addu'a.
To Allah ya biya buƙata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih wa ghulika al-khatim lima sabaqa nasir al-bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya kai ku gida lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon ɗaukan wannan shiri a nan jihar Gombe kamar yadda kuka ɗauka a jihar Adamawa. Shi Modibo Allah jaddada masa rahama da dukkanin shehunan mu baki ɗaya. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Wannan gidan rediyo Allah ya ƙara bunƙasa shi, Allah ya ƙara wa ma'aikatansa ƙwarin gwiwa, Allah ya biya musu buƙatunsu na alkhairi da mu baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.